Na ce hadisi sahihi, ina nufin hadisi a sharaɗin manzan Allah. Da yanzu dole dole ƙi da so a dawo kan sharaɗin manzan Allah. A to ai gashi nan Saudiya duk ta buga tambarin tabbatar da gaskiya ta. Maganar da na kwanan na ga maganar dujal, sai gashi yanzu wannan hadisai da ke cewa da dujal da annoba ba za su shiga Makka da Madina ba, an ce a waɗannan hadisai ba daga annabi suke ba, ga su kuma a sahul kutubi an yi watsi da su, dole an rufe ma haramin Makka da Madina gaba. To da kwanan nan na gama karatun maganar dujal ɗin nan, ku tsaya ku dube ta sosai da tatsuniyoyi a cikin lamarin nan. To gashi ba shekarar ba ta dawo ba, ga harami an rufe saboda annoba. An ce annoba ba za ta shiga Makka ba, ba ma harami ba, ba za ta shiga Madina ba, dujal ba zai shiga Makka ba, dujal ba zai shiga Madina. To ai shi dujal din akwai shi ma, to ba sai da akwai shi ba zai shiga. A fara tabbatarwa ma akwai dujal din. An kirkiri wani addini daban an ɗora jama'a a kai. Har wani malami an ce ya yi gini akan wannan tatsuniyar, yana cewa ita corona ma ƙirƙirarren ciwo ne, babu shi ma gaba ɗaya. To mai kai shiga wannan haukan da shirman gaskata tatsuniyoyi? Mutum gemun sai fari bat, bai ko ba komai a kansa sai tatsuniyoyi. Yana buƙatar ya zo kafa a sa rariya a tace wannan kwakwalwar, ya ga irin tarkacen da zan fito da su daga kwakwalwarsa a zubar a bola. Allah wallahi in ya zo nan muka masa training na wata ɗaya, ba zai kuma zuwa yana zance da tatsuniya ba. Zai je duk ya kakkaɓa wannan tatsuniyoyin ya tarkata ya kai bola ya zubar. To ya dai isa misali cewa su suka rubuta. Sannan Abubakar ya ce a tara mai hadisai, yan shela sahabbai sun tattara masa hadisai gaba ɗayan abin da aka samu a wannan lokacin hadisi 500. Na ko a radda zai rasu ne dai shekarar annabi 2 a kabari, amma iya abin da sahabbai suka kiyaye na hadisan annabi 500 aka samu. Ga Bukhari shi ko san da yake rubuta a sahul kutubil musannafa ƙarni na biyu ne, shi ma ƙarni na biyun ya tafi ƙarshe, an shiga na uku, ba ma a ƙarni na uku ya rubuta shi. Ƙwarai kuwa, dan shi kansa ma a ƙarni na ukun aka haife shi. Na ce ƙarni na biyu, a ƙarni na uku aka haife shi, farkon ƙarnin uku, cikin ƙarnin uku farkonsa aka haife shi. To amma yana cewa hadisai 600,000 ya tattara ya rairaye 8,000 a cikinsu. Ga sayyidina Abubakar da nasa da na dukkan sabon lokacin gaba ɗaya ƙwaya 500 ne a duniya a lokacin. Daga ina suka haifi waɗannan 600,000 na Buhari kawai? Akwai ma wanda za a ce ma ya haddace hadisi 1,500,000, 1,500,000. Alfu alfin wa mi'atu alfi hadisin suna nan hufazu masu hadisi 1,500,000. Amma ba a zamanin da sabon suke rankata kaf, ƙasa ba ta har haɗe muhimman cikinsu ba, wanda suka aka fara wahayin a gabansu aka gama a gabansu, wanda din da annabi ya sa kafa suna tare da shi, abinda aka iya samun gaba ɗaya a lokacin hadisi 500 a gunsu. To waɗannan daga ina suka haifu, ta ina suka fito, a ina aka samo su? Shine yanzu rigimar da muke ciki. An ɗora jama'a kan wannan tatsuniyoyi, su ne su ambaru nan, su ne su wannan abin nan gazotul khabaɗi, su siful bahari, irin su ne. Kifi daga sama daga ruwa gashashe, tsuntsu daga sama gasashe, kuma yau kifi daga ruwa gasashe. Wannan kifi hurtumi aka gasa shi da ruwan teku, ba kuma aka soya shi tunda har da su kakidi ake ta ɗiba. Amma ya aka samu kakidan ba bayani. Kifin da mutum 300 za su ci su gyatsa, su nemi ruwa su sha su bacci, gari ya waye da safe su kewaye shi su 300 Su ci su gyatsa su sha ruwa, rana ta yi su kewaye su 310 su ci su sha su gyatsa su nemi ruwa, dare ya yi su kuma ci su sai da suka bulbul haka, sai da suka kwan 30 a haka. Bayan duk wannan kuma aka zo guzuri kawai aka dinga yankar sala kowace girman bijiminsa, aka tafi da shi Madina. To su kuma Madina ban san kwana nawa suka suna ci ba mutanen Madina. To duk tsoka girman bijiminsa, wa ya sani ko kowa tsoka ɗaya yanka, tsoka 300 da wani abu, kowa ya yanki tsoka ɗaya ya ko kawai kaita, ba a samu bijimin sa 300 da wani abu ba. A kwan ga Madina tawa ta za a daɗe a Madina ana watanda. To yanzu irin waɗannan hadisai su ne ba a sahul kutubi suke, a asahul kutubi, a asahul kutubi suke. Dole a samu hadisi miliyan da dubu ɗari ƙirƙira kowa annabin kansa ya zama, musamman ƙananan udulu ɗin nan annaba kawai suka mai da kansu, suka ta zuba tatsuniya, aka yi ta ruwaita, kuma aka hana tunaninka yanci, aka hana bincike yanci. Kawai in sun faɗa kana cewa yaya haka, za a ce shegi rafidi ɗan banza ɗan wuta, tsakaninka da jahannama kawai ka mutu. Sai ka ga mutum yana Allah na tuba, Allah Allah ka karɓi tuba na, shikenan an kulla wani, an mai da kai mahaukaci da ƙarfi da yaji. Ma'ana kullum modulin kawai ku zama mahaukata. Irin wannan tatsuniyoyin da kun ji kawai Allah sadaqallahu lamarin na Ubangiji ai sai sallamawa sai miƙa kai. Haka Allah ya ce li qaumin yaqiluna, ya ce liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid, yake da su ake magana. Li qaumin yatafakkarun ake magana, li qaumin yatadabbarun yake, da qaumin yatadhakkarun. Zikra li ulil albab. Shi dai Allah ya ce da waɗannan ki in ba hankali ma ce shari'a ya baka hutu ka je ka harkarka. Rakin da za a rataya ta babu shi da haka bata da buƙatar ka tafi. Daga baya kuma ka zo ka ce shi hankalin ma daban yake, ita daban. Wanda shi Allah ya ce ma asalan sai da shi, sannan shine mafarin magana. Duk abin da za a faɗa ya zama kana da hankalin da zaka gane me aka ce, kana da hankalin da zaka auna me aka ce. Ta nake shine alqur'ani. Na'am, ko kun ji alqur'ani an yaba hauka? Sai dai raddi ga masu nasabtawa annabi shi. Illa rajulun bihi akram kullu. Ko a ba da waje na a jingina, ku tashi daga nan. Ai gwanda a dan jingina, ai gwanda a jingina akram kullu. Rajulun bihi a ba da guri na a jingina akram kullu. To saboda haka dai an fahimci karatun, an juya al'amarin addini sama a ƙasa. Idan a zamanin Sayyidina Abubakar an nemi hadisi ba a samu, abin da kaf aka samu a duniya ƙwaya 500. Yana nan cikin Tazkiratul Huffaz wannan hadisin, kuma Hakim ya ruwace shi, Abdulrazzaq ya ruwaice shi, malamai da sun ruwaice shi. To ba wannan ne abin mamakin ba a lamarin shi, illa mafi ban mamaki da aka tara hadisan nan 500 ya aka yi da su. Daga basan na Abubakar ya ce da yarsa na Aisha ƙona su, jazakumullahu khairan taqabbalallah. Ya ce da Nana Aisha ƙona su, shi bai rage ko ɗaya ba, gaba ɗaya ce a ƙona. Me yasa? Ta ce saboda me kace a ƙona? Ya ce saboda ina gudun kar ya zama a cikinsu akwai wanda ba annabi ne ya faɗa ba, ni kuma na sa aka rubuta ya zama rigimar tana kaina. Na'am? To wannan duk suka rubuta an san sahabbai ne a lokacin nan. Amma ga sai na Abubakar na tuhumar tayo akwai hadisin da ba na annabi ba ne a lokacin. Shekarar annabi in ma a ce a ranar da zai rasu aka yi wannan abun, shekarar ma'aiki 2 a kushewarsa mai albarka. Amma yana tuhumar za a yi samun ƙarya a lokacin nan, wanda gaba aka zo a ce ga hadisi dubu kaza duk sahihai ne.
Sai na Abubakar da aka fara wahayin a gabansa, aka gama a gabansa, yana cewa bai da garantin a 500 ɗin nan duk annabi ya faɗa a ƙona su duk, kuma a ƙona su duk, don ba a ce ya ware wasu ba. Kun ga ashe irin takatsantsan ɗin da suka yi, mu a yau muna kasada da addininmu. Yanzu kuna zaton a 500 ɗin nan da za a kawo su a karanta, za ku ji irin wannan hadisan na shiga Haibara? Za ku ji hadisan nan na maganar na Safiya? Ƙwarai, 50 ba ɗaya, 49. Za ku ji waɗannan? Ba yawan ba ne, muninsu shi ne abin tsoron. Za ku ji waɗannan hadisan a ciki? Za ku ji hadisan cewa an tura mutane su je su yi tare 'yan kasuwa su ƙwace musu kuɗi? Ba za ku ji ko ɗaya a ciki ba. To kuma a hakan a ba irin waɗannan ɗin aka ce a ƙone su. Kuma kamar da na sha gaya muku, yaushe aka zantar da hadisan nan miyagun da suka ɗaga hankulanmu? Duka mafi yawa 'yan ɗabakar uku, ɗabakar huɗu, har ma ɗabakar biyar. Ma'ana ɗabakar biyar ba, annabi alaihi salatu wassalam ya kusa shekara 100 a kabari. In aka fara magana tabi'ai, ɗabakar biyar an je ƙarshen ɗabakar tabi'ai, tabi'u tabi'una sun shigo. Ma'aiki ya kusa shekara 100 a kabari,